In suna yin magana jam'iyyar APC, har ma gani suke yi kaman ƙasar wata gadon su ce. Shugaban jam'iyyar APC yau ɗin nan, in ka saurare shi a BBC, magana yake yi kamar shi Allah ne a Najeriya. Sai da ya goyi bayan karauka da aka hada tsakanin wai Middle Belt da South South da South East ƙarƙashin Ciroma Nnamani, shi kuma lokacin yana karan farautar Obasanjo. Akwai abubuwa da ake ce ma good governance, wanda ingantacciyar gwamnati wajen Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda cewa yin wannan abin, duk wanda ya shiga gwamnati ya samar da irin wannan abin, ya samar da good governance. Akwai ka'ida ta al'ada wacce ta dace da addini da manufa ta rayuwa, wadda idan aka yi haka mutane sun gamsu. Ba ina zaton kayi nisa da constituency. Inda a ce kusa da constituency kake, ka san abin da ke faruwa a ƙasa, da ba za ka yi min wannan tambayar ba. Magana muke yi ta yaya za a kwaci mutane daga halin da suke ciki. Dokokin Najeriya dole sai an canza su. Kasan muna yin presidential system of government, tsarin shugaba mai cikakken iko, haka ne? Tsarin shugaba mai cikakken iko muka mai da Najeriya federaliya. Federaliyar nan tana da matsalolinta. Kana so ka ce min tsarin 'yan sandan Najeriya ya gamsar? Ko ka san ɗan sandan Najeriya bai kai 400,000 ba? Ka san a tsari da aka fitar na ƙididdiga yawan mutanen da za a ce sun samu ɗan sanda ɗaya? Ka san kayan da ake so 'yan sandan su samu su yi aiki? Ka san yanzu mutanen da ba su da fansho, wanda an kashe mazajensu, matayen sun zama marayu da 'ya'yaye sun zauna sun zuba ido, an kore su daga gidajensu da suke zama na 'yan sandan, ba su san inda za su je su ba, kuma ba a biya su fansho da gratuity, gwamnati kuma ba ta yi musu wani tanaji na yadda yaran za su je makaranta da yadda za su rayu, matan suna nan sun zama almajirai suna bara ba? Wa'annan kake cewa su je su kare rayuwarka? Ko ka san shortage ɗin da muke da shi a soja? Ko ka san yadda aka yi rabon gwamnati a Najeriya a federaliya, duk inda take a duniya, tsarin local government na ta samar da gwamnati a ƙasa, grassroots government? Ka san kasawar da local government ta yi na yanzu ba ta iya yin komai? Ba ka san ma ina kuɗin local government ɗin yake tafiya ba? Ko ka san yanzu misali tsarin ilimin nan yanda ya lalace, jami'o'in ƙasar nan ba sa iya ɗaukan nauyin bincike da yanda malaman za su je su samar da gudunmawa a wajen tafiyar da gwamnati ba? Ko ka san dala yanzu 600 ce da wani abu? Ka san wannan gwamnatin ta APC ta samu dala a 180? Ka san tasirin dala a ayyukan ci gaban ƙasa? Duk ina jin baka san irin waɗannan abubuwan ba. Ka san yawan bashin da ake bin Najeriya yanzu? Ka san implication ɗin yawan bashin daga nan zuwa shekara 3 ba za mu ringa iya aiwatar da capital project a cikin component na budget ba, zai zamana kawai sai dai biyan bashi? Ko ka san muna cikin majalisa wanda lokacin da za a yaye wa Najeriya bashinta 2005, ko kuma daga 1999 har zuwa 2005 kafin a yaye wa Najeriya bashi, ka san Najeriya ba ta iya capital project? Daga sanda aka yaye bashinta, daga ran nan Najeriya ta fara samun kuɗin da za ta yi capital project. Ko ka san yanzu tun muna ana ba muna zuwa ana ba mu rance, ana ba mu rance, manufofin da IMF da World Bank ta shigo da su ga baki ɗaya yanzu sun yi crippling ɗin economy ɗin Najeriya. Magana ake yi, ƙididdigar da IMF ta bayar, Najeriya yawan kuɗaɗen mu yanzu kawai bashi za mu ringa biya, zai zama na ba za mu iya yin capital project ba. Abinda ake nufi
Gani wannan kuɗin da ake arowa aiki ake wa al'ummar Najeriya?
Kai quantifying, ka haɗa yawan aikin da ake yi da abin da ake baro ake yi. Ko ka san yanzu a cikin budget nan na 2022, ko ka san nawa aka ware za a biya bashi? Kai kuma tambayar da nake maka kenan. Ko ka san sama da tiriliyan 4 za a biya bashi? Component na capital project din nawa ne a cikin budget din Najeriya? Ka san overhead da running cost yana cin kashi 70 cikin 100? Ka san mun fara yin working, mun fara samun nasarar yadda za mu dawo da overhead nan ƙasa? Abin da ake nufi da overhead da running cost ɗin nan shine albashi na ma'aikata da kuma kuɗin gudanarwa na yau da gobe a Najeriya ya cinye kusan kashi 70 da wani abu na ayyukan da za a yi. Sauran ayyukan ƙasa kaga inda ya zama. Kana bin wannan ƙididdigar?
Abin da nake kira ga mutane shine su fito a je a yi rijista. Idan an yi rijista, a mutane su fito ranar zaɓe, su yadda cewa jihadi za su yi. Ita wannan ƙasa sai da zaman lafiya ma ƙasar za ta tabbata, a samu nasarorin da za a aiwatar. To halin da ake ciki yanzu, abin da nake gani, idan ya tafi a yanda yake tafiya, wato son zuciya na masu mulki, musamman a cikin jam'iyyar APC, sun jefa ƙasar nan cikin garari, ko kuma suna neman jefa ƙasar nan cikin garari. In kana sauraron kafafen yada labaru, dab muke da mu faɗa rigima ta ƙabilanci, rigima ta ɓangaranci da rigima ta addini, wadda idan wannan abin ya ɓarke a ƙasar nan, muna cikin rigima. Kuma APC tana da ruwa dumu-dumu na wajen jefa ƙasar nan cikin wannan yanayin. Mun ga abin da karɓa-karɓa ta janyo mana, amma gwamnonin jam'iyyar APC sun ɗauki takarda da biro sun sake cewa a koma karɓa-karɓa. Ba wanda ya hana su su zaɓi ɗan takarar da suke so daga kudancin Najeriya, amma ba a ce dole sai dai a fito da ɗan takara daga wannan ba. In suna yin magana jam'iyyar APC, har ma gani suke yi kaman ƙasar wata gadon su ce. Shugaban jam'iyyar APC yau ɗin nan, in ka saurare shi a BBC, magana yake yi kamar shi Allah ne a Najeriya. Bayan shi Abdullahi Adamu nan da yake wannan maganar, 2005 zuwa 2006 yana cikin wanda muka yi kama rigima da shi, yana cewa sai Obasanjo ya zarce, an gyara constitution Najeriya, an ba wa Obasanjo dama, da shi kansa a gwamna ya miƙe. Muka ce masa a hirba su isa ba. Abdullahi Adamu nan ya yarda a wannan lokacin a gyara abin da ake ce resource control. Kudancin ƙasar nan inda suke haƙo man fetur ake ba su kashi 13, sun yadda a ba su kashi 25 zuwa kashi 40, wanda inda mun yadda lokacin mun bari, da yanzu arewacin Najeriya da wasu jihohin a kudancin Najeriya ma ba sa iya biyan albashi, da yanzu Najeriya ta wargaje. Muka ce a hirba mu yadda ba. A lokacin a kundin gyaran tsarin mulkin da suka kawo, wadda Abdullahi Adamu ya ringa ƙoƙarin dolan doliya sai an yi, ya sa 'yan jiharsa suka ringa goyon bayan abin yana gwamna, har da local government reform, a local government, kirkirar local government. Dan me Kano za ta zama da local government 44, amma Lagos tana da ƙuri'a a local government 20? A ƙarƙashin jagorancin Obasanjo muka tsaya tsayin daka, muka ce musu a hirbe mu yadda da wannan abin ba. Sai da ya goyi bayan karauka da aka hada tsakanin wai Middle Belt da South South da South East ƙarƙashin Ciroma Nnamani, shi kuma lokacin yana karan farautar Obasanjo. Irin wayannan manufa da ka'ida ce ta sa muka kafa jam'iyyar APC. Suka shigo suka hijacking jam'iyyar APC as if kamar ma mutanen Najeriya bayan su ne, suna yi musu magana kamar ba wanda ya isa izo shi ya yi magana. Ga ka'ida, ga doka, ga oda a fili, an karya ta, amma wai baka isa ka zo ka yi magana ba, saboda su suna ganin kama yi magana cewa wai kai kana neman haƙƙinka a wajen wayannan mutane, wai su gani suke yi sun dawo da mu kafin lokacin mulkin soja, ko sanda ma ba a san abin da ake nufi a dimokuraɗiyya ba. Sun manta a wannan dimokuraɗiyyar mutane irin su Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, irin su Malam Adamu Ciroma suka fito suka yi rigima da soja aka kafa wannan dimokuraɗiyyar. Lokacin shi kuma yana cikin bin gwamnatin Abacha, har minista aka bashi, ƙaramin minista a ayyuka. Me za su zo su gaya mana? Da haka mutane su fito su tsaya tsayin daka, su yi zaɓe, su fito su kare zaɓensu a cikin yardar Ubangiji. Wa'annan mutane shure-shure ne wanda ba zai hana mutuwa ba. Mutanen Kano ta Kudu mutane ne ma'abuta canji. Mutanen Kano ta Kudu mutane ne waɗanda sun san haƙƙinsu. Matsalarsu kawai suna da kara da kunya, domin su mutanen kirki ne. Amma idan ka kai su bango, in suka fito fa ba wanda zai iya tare su. Mutanen mu su fito a Kano ta Kudu. Wayannan mutane in muka ba su da Najeriya, za su jefa Najeriya cikin wani irin yanayi wanda na Allah wadai. Kuma idan aka yi haka, 'yan arewacin Najeriya mu ne a cikin garari, mu ne a cikin garari in the sense of mutanenmu ne suke yin shushaina, suke sai da albasa, suke kai shanu, suke kai awaki da raguna. Mutanenmu ne da wheelbarrow, mutanenmu ne da acaɓa, mutanenmu ne suke jan manyan motoci a kudancin ƙasar nan. Kullum su ake kashewa. Kuma in ƙasar nan ta shiga rigima, su za a rinka kashewa, ana ƙonewa. Babu ma ba a ma damu cewa ana yi musu haka ba, saboda talakawa ne.
To honorable, duba da yanayi na lokaci, sai a wasu sallama.
To.
Wani lokacin kuma an Allah ƙara kawo mu.
To Allah ya taimaka. Ina yi musu salama, amma ina tabbatar maka da cewa mutanenmu sun gama shiryawa tsaf. Allah ya sa ku taya su, ku kuma 'yan jarida.